Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau dai duba za mu yi dangane da gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, a inda ake shirin shiga wasan mako na 16 a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kamar yadda ka sani dai, a kowane shekara a wannan mataki dai jerin ƙungiyoyi da dama za a iya cewar wasanni sun yi nisa a manyan gasannin League League. Amma sai dai a wannan shekara, bayan hutun kusan makonni 6 da aka yi a manyan gasanni saboda fafata wasanni a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, hakan ya sanya a halin yanzu mako na 16 kawai ake a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ko shakka babu. Kamar yadda ka sani dai, a gasar ta La Liga ta ƙasar Spaniya, idan ka dubi teburin za ka ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona makin su kan 38 ga baki ɗayansu, yayin da ake ci gaba da fafata wasanni a gasar. Hakan ya nuna cewa fa wannan gasa a halin yanzu ta ɗauki ɗumi, kuma waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu manya suna tuna mana da irin abin da ya faru a shekarun da suka gabata na cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Real Madrid su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu da suka fi mamaye gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a kodayaushe, kuma su ne suke fafutuka a tsakaninsu dan ganin ƙungiya guda ta samu nasarar lashe wannan babban kofi na gasar League ta ƙasar Spaniya. A wannan kakar ma dai ƙungiyoyin guda biyu gabaki ɗayansu, kamar yadda ka sani, su ne suke ci gaba da taka rawar gani, yayin da mun ga irin rawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙarƙashin jagorancin Xavi Hernandez take takawa, yayin da Carlo Ancelotti tare da Real Madrid suke ci gaba da yunkuri dan ganin cewar sun kare kambunsu a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan shekara. To Real Madrid dai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a ƙarshen wannan mako dai za su dangana filayen wasa inda za su fafata wasanni masu ɗumi. Real Madrid dai za ta kai ziyara filin wasa na La Ceramica, yayin da a wannan filin wasa dai a kodayaushe, kamar yadda a baya ake kiransa wato El Madrigal, duba da cewar an sauya sunan wannan filin wasa. Hakan ya sanya dai ƙungiyar ta Real Madrid a kodayaushe ta je wannan filin wasa tana fuskantar ƙalubale, amma sai dai ba mu sani ba, watakila a wannan karo ko don sauya sunan filin wasan, 'yan wasan Real Madrid za su yi tunanin cewar ba filin wasa da suka saba zuwa ana ba su ƙalubale ba ne, yayin da muke ganin cewar watakila Real Madrid din ta kwaci wani abu a wannan karawa. Kazalika ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, filin wasa na Wanda Metropolitano za ta dangana, inda za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Atletico Madrid. Babban wasa a ƙarshen wannan mako a iya cewar a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Filayen wasa guda biyu masu ɗumi da waɗannan jerin ƙungiyar guda biyu za su dangana dan ganin cewar sun taka leda, kuma mun san ƙungiyar da za ta kasance a saman teburi a wato ranar Lahadi da yamma. Duba da cewar duka waɗannan jerin wasanni za a fafata su ne, Real Madrid za ta taka leda ranar Asabar, inda ita kuwa Barcelona za ta barje gumi da Atletico Madrid a ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. A daidai wannan gabar dai mu fara duba jerin wasanni da za a fafata a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ga baki ɗaya mako na 16. Yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Elche za ta barje gumi da Celta Vigo, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia za ta karɓi bakuncin Cardiff, yayin da a ranar Asabar kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a filin wasa na De La Ceramica da misalin ƙarfe 4:15, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca za ta barje gumi da Villarreal, Espanyol da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona a ranar Asabar. A ranar Lahadi dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria za ta barje gumi da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, yayin da Rayo Vallecano za ta barje gumi da Real Betis. Kungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya mako na 16, a yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid da misalin ƙarfe 9 za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a filin wasa na Wanda Metropolitano, kamar yadda bayanan suke ishe mu a daidai wannan lokaci. To fa a iya cewar karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal wasa ne mai ɗumi, amma karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid shi ma wani wasan ne wanda za a iya cewar yana da ɗumi sosai, duba da cewar waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu a wannan kakar dukkaninsu, musamman Barcelona, tana ci gaba da jan zaranta a wannan kakar. Mu fara duban karawar da za a fafata a ranar Asabar, karawa tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Villarreal a filin wasan ta na De La Ceramica. Wannan wasa dai, duba da cewar an sabunta filin wasa na Villarreal, hakan ya sanya ake ganin cewar wannan filin wasa zai zama sabon filin wasa da ƙungiyar ta Real Madrid za ta dangana, ba kamar filin wasan da aka sani ƙungiyar tana dangana a kodayaushe tana taka leda ba. A wasanni guda biyar da Real Madrid ta dangana filin wasa na El Madrigal ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal, a duka waɗannan jerin wasanni Villarreal ta kwaci maki a hannun Real Madrid, inda duka waɗannan wasanni an tashi can jaras, babu wanda ya nasara. A daidai wannan gabar kuma ga jerin ƙungiyoyin guda biyu za su sake tunkarar junansu.
Tun baya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal ta raba gari da mai horaswa Unai Emery, wanda a halin yanzu yake Aston Villa, yake taka rawar gani tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a filin wasa na Villa Park. Ƙungiyar dai tun bayan kawo Quique Setien, duk da irin ƙalubale da suke fuskanta, amma duk da haka mai horaswan ya san yadda yayi ya sa dan wasa Samuel Chukwueze yake taka rawar gani a cikin wannan tawaga. Kuma a ranar Asabar bana tunanin ƙungiyar za ta kawo wani bayanin wanda ya wuce dan wasa wato Samuel Chukwueze ya bata abin da take buƙata a daidai wannan gabar. Samuel Chukwueze yana taka rawar gani ko shakka babu ƙarƙashin jagorancin Quique Setien. Sauran jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Atletico Madrid ma dai da alama, ko ce ƙungiyar ta Villarreal, da alama sun dan fahimci haɗakar su ƙarƙashin jagorancin Quique Setien, duk da cewa a kodayaushe a kowane lokaci sabon mai horaswa ya zo ƙungiya, dama ana tsammanin ƙungiyar ta taka wani ɗan rawar gani na musamman na wani ɗan ƙanƙanin lokaci kamar yadda ake buƙata, sakamakon cewar sabon mai horaswa ya zo ya ba su abin da suke buƙata, kuma sabon mai horaswa ya zo ya kawo sabbin bayanai kuma ya ba su sabon ƙwarin gwiwa, ba kamar yadda suka saba karɓa ƙarƙashin jagorancin mai horaswa da ya raba gari da su ba ko shakka babu. Ina ganin ƙungiyar ta Villarreal tana cin riba daga wannan ko shakka babu, duba da cewar 'yan wasan ta halin yanzu kamar sun fahimci inda suka dosa a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mun ga ɗan wasa Etienne Capoue wanda a halin yanzu kamar a iya cewar an sabunta shi, ba kamar Capoue da muka sani ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Unai Emery a ƙungiyar ta wato Villarreal ba. Buga sabon Capoue ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Quique Setien a ƙungiyar ta Villarreal a daidai wannan gabar. Kalubale ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda a iya cewar tun kafin tunkarar gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya jerin 'yan wasanta suna taka rawar gani a wannan gasa, amma sai dai rashin nasara guda ɗaya da ta samu ta tuntuɓe shine ba da dama wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta buɗe tazaran maki tsakanin jerin ƙungiyar guda biyu, wanda an tafi fafata wasanni a gasar cin kofin wato La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ta Barcelona tana saman teburi kuma ta ba da ɗan tazara wa ƙungiyar ta Real Madrid. Bayan dawowa Real Madrid har ta ɗinke wannan tazara, duba da cewar tazarar maki biyu ne kacal tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Kamar yadda na faɗa da Real Madrid a koda yaushe ta dangana filin wasa na El Madrigal, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal tana kwatan maki a hannunta, musamman ma wasanni biyar da suka gabata, inda mun gani da duka waɗannan wasanni a ƙarƙare cikin jaras. Amma sai dai a halin yanzu Real Madrid ɗin fa ɗan wasa Karim Benzema baya tunanin wani abu a gabansa a halin yanzu. Abin da ya sanya a gabansa kuma abin da yake tunani ƙwaya ɗaya shine, shin ya za a yi Real Madrid ta taka rawar gani a wannan kakar kuma ta sake lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ta lashe a kakar da ta gabata? Kafin wasannin gasar cin kofin duniya, hankalin Karim Benzema ya rabu gida biyu. Yana tunanin fafata wasanni a gasar cin kofin duniya, ga kuma rauni da yake fama da shi, wanda hakan ya sanya Carlo Ancelotti ya dinga ajiye shi saboda ya bashi wannan dama na watakila zai fafata gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na ƙarshe a tarihinsa na taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Amma fa sai dai hakan bai samu ba. Wannan rauni ya hana Karim Benzema taka wannan wasa, kuma ga matsaloli da suka faru tsakaninsa da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta wato ƙasar Faransa, wanda hakan ya sanya a ƙarshe aka sallami ɗan wasa Karim Benzema ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A halin yanzu Benzema hankalinsa ya dawo guri guda. Abin da yake tunani kawai shine, shin ya za a iya tallafawa Real Madrid? Kuma gashi daga dawowa an samu an fafata wasa, kuma mun ga yadda ya zira kwallaye biyu a karawar da Real Madrid ta na ƙarshe kafin tunkarar wannan wasa. A gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, abin da zai baka mamaki, Karim Benzema fa bai zira ƙwallo ko guda ba. Hakan ya nuna maka cewa fa hankalinsa da kuma tunaninsa yana wani wuri, yayin da halin yanzu gaba ɗaya tunanin ya dawo guri guda, damuwarsa shine yadda za a yi tallafawa Real Madrid. Kuma ka san a koda yaushe idan Karim Benzema yana kan ganiyansa kuma yana jin daɗin taka leda ba Real Madrid a ɓangaren zira ƙwallo, tunda mun ga kakar da ta gabata yadda ya jagoranci ƙungiyar ta lashe gasar ta La Liga ta ƙasar Spaniya ta kuma lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kazalika Vinicius Junior, bayan hutu da ya samu a tsakiyar mako karawar da Real Madrid ta yi a gasar cin kofin Copa del Rey, a halin yanzu dai duka waɗannan 'yan wasa a shirye suke, kama daga Toni Kroos, David Alaba, Luka Modric da dai sauransu. Kuma Toni Kroos ma bai ma tunkari wasanni a gasar cin kofin duniya ba, a shirye yake dan ganin ya ci gaba da taka leda a ƙungiyar ta Real Madrid tare da su David Alaba, inda Antonio Rudiger wasanni uku kacal fafata wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus a gasar ta cin kofin duniya. To a halin yanzu a iya cewar gabaki ɗaya waɗannan 'yan wasa tawagar na Real Madrid duk sun fahimci inda suka dosa, inda hankalinsu gabaki ɗaya ya karkata ga yadda za a yi ƙungiyarsu ta samu nasarar sake lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda ina ganin fa a wannan karo ƙungiyar ta Real Madrid Ko da ba a canji sunan filin wasa na wato El Madrigal an mayar da shi La Ceramica ba, duk da haka fa ƙungiyar ta Real Madrid za ta kwashi wani abu a wannan kara ko shakka babu, duba da cewa suna sane da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona suna nan kankan ne a saman teburi, kuma za su yi duk mai yiwuwa dan ganin cewar fa sun ɗare saman teburin da tazarar maki 3 da zaran sun taka lida karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal, dan ganin sun fara yunkurin tserewa ƙungiyar ta Barcelona, duba da cewar suna sane ƙungiyar ta Barcelona wasa mai ɗumi za ta fafata a ƙarshen wannan mako ita ma karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Ina ganin wannan shine zai ba da ƙwarin gwiwa, kuma duba da cewar jerin 'yan wasa da Real Madrid take ɗauke da su fitattu masu nagarta wanda sun san lokacin da ya kamata su ba da sakamako mai horin su bai horaswar su. Gaskiya ina ga akan takarda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta kwashi maki 3 a wannan karawa, amma ba sai dai ba na yanke hukunci ba ne, wannan abin da nake gani ne, amma kuma yana iya faruwa. Ƙwallon kafa ne, ɗaki da duhu ƙarami sai ya cuci babba, kuma yana iya faruwa a harka ta ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. To mu tsallake wannan kara tsakanin ƙungiyar ta wato Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Villarreal wanda za a fafata a ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:15. Mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a ranar Lahadi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, wanda za a iya cewa shine wasa na ƙarshe da za a fafata kafin tunkarar sabon mako a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A wannan kakar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid mafi akasarin lokuta kamar yadda muka santa ƙungiya ce wadda take sama a gida ta zira ƙwallo ɗaya ko biyu ta zo ta tare gida har a tashi a wasa ta kwashi maki, amma sai dai a wannan lokaci ana samu ana zira Atletico Madrid ƙwallo ba ta iya mayar da martani. Mai horaswa wato Diego Simeone fa ya dan rasa wasu abubuwa ƙungiyar ta Atletico Madrid, duba da cewar kansa ya karkata wani wuri tun kafin wasannin gasar cin kofin duniya. Ƙungiyar da a iya cewar ba ta nan ba ta can, ta samu nasara yau gobe ta canjaras. Amma bayan gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, jerin 'yan wasan ta kamar sun fara wato fahimtar wani abu da suke yunkurin yi a wannan kakar, kuma kamar mai horas da 'yan wasan Atletico Madrid din Diego Simeone ya dan sauya abubuwa a cikin ƙungiyar, wanda ƙungiyar mun gani take sake taka leda, kuma mun ga jerin 'yan wasan da suke taka rawar gani irin su Alvaro Morata da dai sauransu, duk da takun saka da ke tsakanin mai horas wanda dan wasa Joao Felix wanda har gobe yana son barin ƙungiyar ta wato Atletico Madrid. Amma fa duk da haka ƙungiyar ta Atletico Madrid a halin yanzu a iya cewar bata gama shawo kan abubuwa ba, kamar yadda muke gani wannan ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid da muke sani ba ne, kuma ƙungiyar za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda a wannan kakar in dai ana maganar fafata wasanni a gasar League League ne, ina ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne kacal za ta iya nuna mata cewar fa ta kere ta. Da Barcelona a wannan kakar kwallaye da aka zira mata a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya bayan karawarta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙwallo biyu ne kacal, kuma Real Madrid ƙwallo uku ta zira a ragan ta, kaga ƙwallo biyar kenan jimilla. A gasar La Liga ta ƙasar Spaniya babu ƙungiyar da aka zira mata kwallaye mafi karanci kamar ƙungiyar ta Barcelona. Kazalika a nahiyar Turai gabaki ɗaya ma babu ƙungiyar da aka zira mata kwallaye mafi karanci a manyan gasannin League League guda biyar kamar ƙungiyar ta Barcelona. In dai ana maganar tare gida ne ta fahimci bayanin, duk da cewar a tsakiyar mako mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Intercity ta zira kwallaye uku a ragar ƙungiyar ta Barcelona a wasan da suka fafata a gasar cin kofin Copa del Rey, inda dan wasa guda ɗaya ma shine ya zira ƙwallon gabaki ɗaya. Amma ina ga wannan kara ƙungiyar ta Barcelona za ta sake dawo da hankalinta, duba da cewar kamar mai horaswa Xavi har gobe abin da ya fahimta dangane da ƙungiyar ta Barcelona shine yadda za su fafata wasanni a gasar League, amma har yanzu bai fahimci yadda zai dinga tafiyar da tawagan ta fafata wasanni a gasar wato kofuna na nahiyar Turai kamar gasar zakaru, tunda a gasar zakaru ana ga yatsun hannuna ma sun yi yawa wa irin nasarori da mai horaswa Xavi ya samu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gasar zakaru. Ga gasar cin kofin Copa del Rey din ma ana nan ba a can, ana can ba a nan, duk dai abin gashi ga yanda yake sai a hankali ga baki ɗaya. Amma in ana maganar fafata wasanni a gasar league ne baya ƙungiyar ta Barcelona, duk da cewa a wannan kara da za su yi a wato ranar Lahadi dan wasa Robert Lewandowski dai a karan farko zai fara wato tunkarin dakatar da shi da aka yi na cewar zai rasa wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya sakamakon wannan dakatarwa bayan jan kati da ya karɓa kafin wasannin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da aka fafata a wato gasar ta La Liga ta ƙasar Spaniya kenan. Babu Robert Lewandowski, amma jerin tawagar 'yan wasa da ƙungiyar ta Barcelona take da shi irin su Rafinha, ga dan wasa Ansu Fati, ga kuma dan wasan Memphis Depay, ga Usman Dembele, wanda dukkaninsu ya kamata a ce waɗannan jerin 'yan wasa sun ba da sakamako mai horaswa Xavi, tunda ba gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ba ne, ai ya kamata su samu sakamako a wannan karar da za su yi da Atletico Madrid, wanda a wannan kakar a iya cewar fa ta riga ta ba da dama wa abokan karawanta, ta buɗe musu ƙofa suna zira kwallaye, kuma ita ba ta iya mayar da martani saboda irin ƙalubale da take fuskanta. Ya kamata ƙungiyar ta kwashi maki kuma ya zama da cewar ta ci gaba da makalewa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a saman wannan teburi, Idan har ƙungiyar ita ma ta samu nasara a karawar da za su yi a ranar Asabar a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal. Atletico Madrid, ƙalubale gare ku ga ƙungiyar da take zira ƙwallo akai-akai kuma take samun nasarori daban-daban a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kazalika ita ma Real Madrid ƙalubale gare ta da take shirin tunkaran babban wasa da za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal a filin wasan ta, wanda ƙungiyar ta Real Madrid take shan wuya kafin ganin ta samu nasara. Rashin Robert Lewandowski babban rashi ne. Ko shakka babu, dan wasan da ya zira kwallaye 10 a cikin tawaga ya zama da cewar za a fafata babban wasa kamar wannan babu shi, ƙalubale daga mai horaswa da kuma ƙungiyar ma gabaki ɗaya dan ganin cewar sun maye gurbin waɗannan kwallaye da kuma gudunmawa da dan wasan zai ba su, ko shakka babu. Amma babban ƙungiya ce. Xavi Hernandez, ƙalubale gare ka, tuba da cewar irin tawaga da yake da shi, ƙungiyar ya kamata a ce akalla wasa ɗaya bikan ta samu nasara kafin fitaccen dan wasan ta ya dawo, ko shakka babu. Za dai mu jira mu gani karawar ƙungiyar ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid da Real Madrid din dukkanin su. Duba da cewa a halin yanzu maki 38 8 ga baki ɗaya jerin ƙungiyoyin guda biyu suke da shi a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance a wannan gasa. A daidai wannan gabar na kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba karɓar sahihan bayani akan harka ta ƙwallon kafa. A koda yaushe muna godiya da gudumar ku 100%. Sai an jima.